Majalisar Wakilan Najeriya za ta yi bincike kan yawan lalacewar jiragen saman shugaban ƙasar. Yaƙi ya ƙara rincaɓewa a yankin Darfur ta arewacin Sudan. Al'ummar Iran na bankwana da Ra'isi da 'yan tawagarsa da suka mutu a hatsarin jirgi. Majalisar Dokokin Kano za ta gyara dokar da ta kafa sabbin masarautu. Kotun Rasha ta ɗaure ƙwararren masanin kimiyya kan cin amanar ƙasa. Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan lokaci. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Kwamitin Tsaron Ƙasa da Bayanan Sirri na Majalisar Wakilan Najeriya ya yanke shawarar kafa kwamitin ƙwararru don magance matsalar da ke janyo yawan lalacewar jiragen sama na fadar shugaban ƙasar. A yau a jiya Litinin ne 'yan kwamitin suka yi wata ganawar sirri da kwamandan da ke kula da jiragen saman shugaban ƙasar, Air Vice Marshal Olayinka Olusola, a Majalisar Abuja domin tattaunawa akan abin da ya kai ga Shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima suka yi amfani da jiragen haya a kwanan nan. A watan Afrilu ne shugaban ya yi amfani da jirgin haya daga Netherlands zuwa Saudiyya domin halartar taron koli na duniya kan tattalin arziki. Haka kuma mako 2 da ya gabata aka soke tafiyar da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima zai yi, inda zai wakilci Shugaba Tinubu a taron koli na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Afirka kan kasuwanci, saboda matsalar da jirgin da zai hau ya gamu da ita. Shugaban kwamitin tsaro na majalisar Ahmed Satomi ya ce a muhawarar da suka yi kan batun, 'yan majalisar sun yanke shawarar gayyatar mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan tsaro Nuhu Ribadu da kuma kwamandan da ke kula da jiragen fadar shugaban ƙasar da su je su yi bayani kan yawan lalacewar jiragen saman, duk da maƙudan kuɗaɗen da ake ware musu a kasafin kuɗi duk shekara don kula da su. Rahotanni daga yammacin Sudan na cewa ana samun artabu a yankin El Fashir, babban birnin jihar Darfur ta Arewa. Wakilin BBC ya ce wasu majiyoyi sun shaida masa cewa rikicin ya munana a jiya Litinin, kuma ko ta ina hare-hare ake kaiwa. Ƙungiyar bayar da agaji ta likitoci ta Medecins Sans Frontières ta ce an kashe aƙalla mutum 85 kuma sama da 60 sun ji rauni. Ƙungiyar likitocin ta ce dakarun RSF da ke yaƙar sojojin ƙasar sun yi ta harba makamai a yankin fararen hula. Sai dai RSF ɗin ta ce harin da sojin Sudan suka kai ta sama shine ya yi sanadin mutuwar fararen hular, inda ta ce ya lalata hanyoyin samar da lantarki a birnin baki ɗaya. To a nan kuma dubban ɗaruruwan Iraniyawa sun taru domin makokin mutuwar Shugaba Ibrahim Ra'isi da mutane bakwai da ke cikin tawagarsa waɗanda suka mutu a haɗarin helikwafta a wani waje mai tsaunuka a arewa maso yammacin ƙasar, yayin da wasunsu ke ɗaga tutar Iran da hotunan shugaba a ranar wato shugaban a ranar Alhamis. Masu makokin sun fara tattaki daga dandalin tsakiya a birnin Tabriz da ke arewa maso yamma, inda nan ne Ra'isi ya nufa lokacin da helikwaftan nasa ya faɗo ranar Lahadi. Sun ringa tattaki a bayan wata babbar mota wacce ke ɗauke da gawar Ra'isi da sauran mataimakan nasa bakwai. An daina jin ɗuriyar helikwaftan nasu lokacin da yake hanyar komawa Tabriz bayan Ra'isi ya halarci ƙaddamar da wani aikin haɗin gwiwa a kogin Araz.
Wanda yake wani ɓangare na iyakar Iran da Azerbaijan, a wani biki tare da takwaransa Ilham Aliyev. An ƙaddamar da wani gagarumin aikin ceto ranar Lahadi yayin da sauran jirage biyu da suke tafiya tare da jirgin Ra'isi suka neme shi suka rasa, sannan suka daina jin ɗuriyarsa a cikin wani hali na rashin kyan yanayi. Gidan talabijin ɗin ƙasar ya sanar da mutuwar Ra'isi a cikin wani rahoto ranar Litinin, yana mai cewa mai yi wa ƙasar Iran hidima Ayatollah Ibrahim Ra'isi ya cimma mafi ɗaukakar shahada. Ana nuna hotunansa yayin da ake karatun Alƙur'ani. Mutanen da suka mutu tare da shugaban na Iran sun haɗa da ministan harkokin waje Hussein Abdullahi da jami'an yanki da kuma wasu jami'an tsaronsa. Babban hafsan sojin Iran Mohammed Bagheri ya ba da umarnin gudanar da bincike kan dalilin hatsarin, yayin da Iraniyawa a birane a faɗin ƙasar suke makokin Ra'isi da 'yan tawagarsa. Dubban mutane sun taru a dandalin Valiasr da ke babban birnin ƙasar ranar Litinin. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gabatar da batun yin gyara ga dokar da ta raba masarautar Kano zuwa gida biyar, wadda aka aiwatar a shekara ta 2019. Majalisar ta ɗauko batun gyaran dokar ne bayan shugaban masu rinjaye Hussaini Dala ya gabatar da ƙudurin a zauren majalisar a ranar Talata. A tattaunawarsa da BBC, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano ya ce, "Mun buƙaci a kawo dokar gaban majalisa domin yi mata gyare-gyare." Ya ƙara da cewa gobe ko jibi za mu yi karatu na biyu na wannan dokar da wato a zauren majalisa. Wannan na daga cikin alkawari da jagoranmu ya faɗa. Dama dai waɗansu ƙungiyoyi sun yi kira ga majalisar da ta duba dokar tun bayan da jam'iyyar NNPP ta karɓi mulkin jihar a babban zaɓen Najeriya na 2023. A shekarar da ta gabata ta 2019, lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje, majalisar dokokin jihar ta yi wa dokar masarautar Kano garan bawul, inda ta bayar da damar rarraba masarautar ta Kano zuwa gida biyar. A lokacin ne aka samar da sabbin masarautu huɗu, wato Rano da Ƙaraye da Gaya da Bichi, tare da naɗa sarki mai daraja a ɗaya daga kowace masarautar. Majalisar a yanzu ta ce ta sake dawo da dokar tare da yi mata gyaran fuska bayan zargin cewa an yi ta ne ba bisa ƙa'ida ba kuma ba da kyakkyawar niyya ba. Wata kotun Rasha ta yi zamanta a sirrance ta samu masanin kimiyyar nan Anatoly Maslov da laifin cin amanar ƙasa mutumin kuma ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekara 14. An zargi Maslov mai shekara 77 da fitar da wasu bayanai masu muhimmanci game da shirin Rasha na makamai masu linzami. Rahotanni sun ce lauyoyin Maslov sun soki hukuncin da aka yanke masa, suna cewa tsaurin hukuncin ya yi daidai da hukuncin kisa. Ƙwararren yana ɗaya daga cikin masana kimiyya uku da aka tuhuma, waɗanda suka fito daga cibiyar ilimi ta Sabiya. A bara ne wasu abokan karatunsa suka wallafa wata wasiƙa da ke cewa mutane uku da aka kama ba su yi laifi ba, kuma ana son hukunta su kan abin da suka yi ba wato abin da suka yi da bai taɓa zama laifi ba tsakanin masana kimiyya. To duka-duka labaran kenan a madadin jami'in da hidimar tace muku su ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashir Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.